Shekara 40 ne, daga wannan gefe na ƙyauren zuwa wancan gefen tafiyar shekara 40 ne.
عليه يوم.
Amma za a samu wata rana alhali ya cika saboda mutane masu ƙoƙarin shiga aljanna. Utbatu ya ce, haƙiƙa na ganni ina na bakwai a cikin mutum bakwai, alhali ina cikin wato wannan ra'a ɗin ra'a ce basariya. Shi yasa za ta nasarci maf'uli ɗaya ne wannan ya zawai ra'aituni. Sabi'a ɗin kuwa hali ne. Alhali ina na bakwan mutum bakwai muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kenan mu bakwai, ba mu da wani abinci sai ganyen bishiya. Hatta kare har ashdaquna, har bakunan mu taimi saboda yawan taunar ganye, ya zamo duk ganyen ya sassauke mu a baki da dasashin mu. Na tsinto wani bargo na tsaga da ni tsakanina da Sa'ad ibn Malik, na raba ta biyu, na ba da rabi ga Sa'ad ibn Malik ne kuma na yi amfani da rabi, na ɗaura rabin nata. Sa'ad ibn Malik ma ya ɗaura rabinta. Da fa haka muka yi rayuwa, amma a yau lamarin ya zamo ba wani a cikinmu sai ko shi wannan din ya zama sarki a wani gari daga garuruwa. Mun wahala, amma yanzu gashi Allah ya kawo mulki kuma.
بالله أن أكون في نفسي أليما.
Ya ce haƙiƙa ni ina neman Allah ya kiyaye ni daga a ce ina ganin kaina na isa, amma kuma ya zamo a wajen Allah ne ba komai ba ne. Bawa ya zamo ya hangi kansa shi ba komai ba ne, a ce amma wajen Allah ya isa. Wannan shi isasshe ne a wajen Allah. Amma shi a kansa yana ganin shi ba komai ba ne, to ai wannan shine babbar ɗaukaka ga bawa. Amma kana ba kanka matsayi, matsayin da Allah bai baka ba, me amfanin wannan? In Allah ya baka matsayi ko baka ba kanka ba, ko wani bai baka ba, matsayin nan yana nan. Amma da duk duniya za su haɗu su tara ma matsayi, Allah bai baka matsayin ba, ai baka da shi. Baka da shi, shi yasa bawa ya ta ƙoƙarin da ya samu matsayi a wajen Allah. Ba wajen kansa ba, ba zuciyarsa ba, ba wajen mutane ba. Samun matsayin wajen Allah shine babba. To, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Da ya ce azanat ana faɗarsa da fadda alifin a ta sanar, da ya ce bisurmin ana faɗarsa da ramasadi ta sanar da cewa za ta yanke, za ta ƙare. Da ya ce wallata za a shi ana faɗarsa da ha'i wadda take maraɗa mai fataha, sannan zal wadda take mai dugo mai shadda, sannan alifi wadda take mai madda, ai tari'atan ta ba da ba tana mai gaggawa a tafiyar tata. Subabatu ana faɗarsa da ran masadi wadda take ita ma ba mai ɗigo ba, subabatu sadi ita ce ɗan ragowa kaɗan, ragowa ɗan kaɗan. Da ya ce ya tasabuha shi da shadda ba ne kafin ha'in ya jima'uha, ai yana tara ta. Fazizu abu mai yawa wanda yake ya cika. Da ya ce ƙare hat ana faɗarsa da fatar ƙafi da kasarar ra, ƙare hat daga babun fariha. Ai ya zama akwai miyaku a cikinta. To an Abi Musa, an karɓi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah dagare shi, ya ce
أخرجت عائشة.
Aisha Allah dagare ta ta fito mana da wani mayafi da wani zani wanda yake mai kauri. Ta ce an karɓi ran manzo sallallahu alaihi wasallam alhali ba wata tufa a jikinsa in ba wannan ba. Tufan nan da kuka gani ita ce a jikinsa. Muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
سعد بن أبي
An karɓi daga Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya gare shi. Yace haƙiƙa ni ne farkon balarabe da ya harbi da kibiya dan Allah.
أول العرب.
Ni ne farkon wanda ya harbi da kibiya dan Allah.
ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa mun kasance mukan fita yaƙi tare da manzo sallallahu alaihi wasallama alhali ba mu da abinci sai ko ganyen magarya. Ganyen magarya muke ɗauka muke ci, ko wannan nau'i na magarya.
وهذا حتى إن كان
Har lamarin da sha'anin ya kai matsayin ɗayanmu
ما ترك الشاة.
sai ya ringa yin kashi kamar kashin akuya. A ga kashin mutum ya yi kama da kashin akuya, kawai saboda cin ganye. Malahu hildu, Ya zamo kashin nasa bai haɗe wani da wani ba, sai ringa fitowa guda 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 kamar yadda akuya take kashinta. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Hublatu ana faɗarsa da ramar ha'i wadda take ba ta da ɗa, da sukunin ba wadda take mai ɗigo ɗaya. Ita da sumuru ɗin da aka faɗa nau'i guda biyu ne wanda yake sanannu daga bishiyar da ake samu a ƙauyuka. An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
آل محمد.
Ya Ubangiji, ka sanya arzikin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama gwargwadon wanda zai riƙe su ne. Ya zama iyaka wanda zai riƙe su ne, ba wai ƙari ba, ba yalwatawa ba. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Malaman lugha suka ce, malaman fassarar garibi na hadisi suka ce, da ya ce kutan, abin da ake nufi da shi, ai abin da zai riƙe rai, ba abin da zai nuna yalwatawa a cikin rayuwa ba, a iyaka dai kawai ya riƙe rai. To alhamdulillah, sai mu kwana nan wa an Abi Hurairata. Duk dai wannan hadisai suna nuna mana falalar takaitawa a duniya. Cewa dan bawa ya zamo duniyan nan ba a yalwata masa ba, kai ya ɗauka cewa dan wata kasawarsa ce wajen Allah. Haka nan dan wani ma ya dube shi, kai ya ɗauka cewa to tunda wannan ba a bashi duniya ba, ga wanda aka ba, ai wanda aka ba duniya shine maɗaukaki. A'a, gashi an faɗi siffar manzo sallallahu alaihi wasallam, an faɗi siffar manyan sahabbansa yanda suka rayu. Ba wai haka yana nuna cewa shi musulmi a rayuwar ta duniya sai nufin cewa ala kulli halin bai samu duniyar ba. A'a, ba wannan ne abin nufi ba. Ko kaɗan, wanda zai samu duniyar ya sarrafa ta a dan Allah, inda Allah ya ce, ai shi ma sai zama abu ne mai kyau. Ni'mal malu salihu lirrajulis salihu. Madalla dukiya, amma fa ta kirki, ba dukiyar da aka ɗebo nan ɗebo nan ba. Ko wadda aka zalunci bayan Allah aka tara, ko wadda aka tara ta wata sanyo, ba irin wannan ba. Dukiya ta zama ta kirki ce, Allah ya sa ta a hannun mutumin kirki, to ai wannan ko sai a amfana. Sai ya zama addinin Allah ya amfana, bayan Allah su amfana da wannan. To shi yasa wato yanda ake faɗa kamar irin nan, lalle ne in an kawo irin waɗannan hadisan a tsaya a yi tambihi ga mutane. Don wasu sun je su sai su musu mummunan fahimta, su ɗauka cewa ai gaba ɗaya ma abin da suke nufi shine shi musulmi ya zamo bai da wani kataɓus a rayuwar duniya. To ko kaɗan ba haka hadisan suke nufi ba. Amma abin da dai suke nunawa cewa don mutum bai samu duniyar ba, to kai ya ɗauka wata tawayan matsayi ce ta same shi. A'a, ta yi ma matsayinsa na bai samun ba ya fi ɗaukaka fiye da a ce ya samu. Kamar yadda kuma in Allah ya sa ya same ta, to ya sarrafa ta, ya tabbatar ya sarrafa ta yadda Allah ya ce shine za a yi a kuɓuta. Wanda bai samu ɗin ba, amma ya zamo mai yawan yaukaci ne. Bai samu duniyar ba, amma ya fi kowa kai ƙarar Allah. Kullum a cikin kai ƙarar Allah yake. To ai wannan shi duk farar da ake faɗa ta rashin samu, ta cewa ba a samu duniya ba an samu wani matsayi, to shi bai samu ba. Dan masana Allah ma suke faɗa cewa ai galibi irin wannan ma in ba sa aka ba, karewa ake da mummunan ƙarshe. Dan ba abu mai muni irin ka ce kullum ba ka da abin yi sai kai ƙarar Allah. Allah bai ma kaza ba, Allah ya hana ka kaza, Allah ya hana ka kaza, da duk wata siga ko da kake kaiwa, wannan kai ƙarar Allah ne, abu ne wanda yake mummuna. Abu ne wanda yake mummuna. Shi yasa za a ga masana Allah suna lissafa irin wannan a cikin abin da yake gadar da mummunan makoma. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah sai.
ثلاثة أهل الله في الشهرين.
Ai yana nufin cewa shi na ukun in ya kama ba lallai sai ya mutu ba, amma dai su biyun sun kama har sun mutu. To ta yi matsalan a kwana 70, sai a kwana 70 ɗin ba su hura wuta ba. Kaga sun ga kamawar wata uku kenan. Amma shi na ƙarshen bai gama mutuwa ba, amma da ta tafi sharen wato bai ƙarasa wata ukun cikakku ba, ba a samu kwana 90 ba cikakku, shine ma'ana fi shaharai na ɗin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
To an karbo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi. Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya arzikin ko abincin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai iya riƙe su ne, ya zamo iyaka abin da zai riƙe su ne. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
قال أهل
To malaman lugha war garibi da garibi suka ce Abu Huraira Allah da gare shi.
قال: لا الذي لا إله إلا
Abu Huraira ya ce, na rantse da Ubangijin da ba wanda yake ya cancanci a bauta masa in ba shi ba.
كنت لأعمل بكبده على الأرض،
Min aljoyi lamarin da sha'anin na kasance nakan dogara da hantata akan ƙasa saboda tsananin yunwa. Yunwa ta tsananta gare ni in rasa yanda zai sai dai in kifa ciki na akan ƙasa.
وإن كنت لأحب الحجر على بطني،
Lamarin da sha'anin na kasance nakan ɗaura dutse akan ciki na saboda tsananin yunwa.
ولقد قعدت يوما
Hakika na zauna wata rana akan hanyar mutane wadda suke fitowa daga gare shi.
مر النبي صلى الله عليه وسلم،
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho ya huce da ni.
فتبسم حين رآني،
Ya murmushi da ya gani,
وعرف ما في وجهي
ya gane abin da ke fuskata.
وما في نفسي،
Wato da ya zauna da farko Abubakar ya zo ya huce shi, sai na Abubakar ya zo ya huce shi, sai ya tambaye sai na Abubakar da wata aya, daga wata aya. Shi ba wai aya ce a ransa ba a sannan, abin da yake nufi ko sai na Abubakar zai masa tayin ya biyo shi gida ya ci abinci. Sai da Abubakar bai masa tayi ba, sai da Umar ya zo ya huce, aka sake maimaita haka. Sai da Umar bai masa tayi ba. To yana zaune sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taho, wato inda suke fitowa suke hucewa daga masallaci in za su koma gida daga masallaci. To da manzon Allah ya gan shi sai ya murmushin hina ra'ani yayin da ya gani.
وعرف ما في وجهي.
Ya gane abin da yake fuskata da abin da yake zuciyata.
فقال:
Sannan ya ce da ni, kai ne Abu Huraira, kai ne nan kuma Abu Huraira?
لبيك يا رسول.
Na ce, na amsa kiranka ya Rasulallah, ai ni ɗin ne.
قال:
Ilhaq ya ce, to zo mu tafi, to mu tafi. Manzo Allah ya ci gaba da tafiya sai na bi shi, ya shiga gida, ya nemi izini, aka yi min izini, ni ma na shiga.
ومضى فدخل فاستأذن، فأخرج لي، فدخل، فوجد لبنا في قدح،
Ya sami wani nono a cikin wani akushi, ya ce da ni,
فقال: من أين هذا اللبن؟
ina ta ina wannan nonon ya zo? Ya tambaya, ya ce waye ya kawo nonon nan kuma?
قالوا:
Sai mutan gidan suka ce da shi,
أتاه لك فلان أو فلان.
wane ko wance ce ya aiko ma ko ta aiko ma da nonon kyauta.
قال:
Sai manzon Allah ya ce, ina Abu Huraira?
أولئك. قلت: لبيك يا رسول الله.
Na ce na amsa kiranka, ai ga nan ya Rasulullahi.
قال: اذهب إلى أهل الصفة.
Sai manzon Allah ya ce da ni, tashi ka je wajen ma'abota rumfar masallaci, ka ce duk su zo, duk su zo.
قال: وأهل الصفة
Abu Huraira ya ce, ma'abota rumfar nan ta masallaci su ne bakin musulunci.
لا يأتون على
La ya'una ba sa tarowa zuwa wani, ba sa tarowa zuwa ga wani, ba sa tarowa ga iyali ko wata dukiya ko ga wani, ba su da kome, ba su da kowa sai musulunci kawai suka sa a gaba.
كان إلى أهل الصفة،
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in an aiko masa da sadaka sai ya aika musu da ita, sai ya aika musu da sadaka gaba ɗaya.
ولم يتناول منها،
Baya amfani da wani abu daga ciki, baya amfani da wani abu daga cikin sadakan nan.
وإذا أتوا هدية
Amma idan kyauta ce aka kawo masa sai kan aika gare su, shi ma kuma ya ɗiba daga ciki, sai ya ɗiba ya aika musu, amma shi ma yana amfani da ita.
كان إليه وأكثر أتركهم فيها.
Ya tare da su a ciki.
فسألني ذلك،
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je kaka kira mun ma'abota rumfa. Abu Huraira ya ce ni haka sai na ji bai min daɗi ba, dan shi yana ganin ya fi kyan a ce shi aka ba nonon ya sha ya ƙoshi. To, na ce
فقلت: ما هذا اللبن في هذا الصفة؟
wannan ɗan nonon me zai isa a cikin mutanen rumfa? Wannan nonon da ba yawa ne da shi ba yaushe zai isa mutanen rumfa a ce wai duk in kira wasu gaba ɗaya.
كنت أحب أن أصيب من هذا اللبن
Sharbatan, ni ya kamata a baiwa nonon nan a ce na kurɓe shi gaba ɗaya, in shanye gaba ɗaya don in samu jikina ya ƙarfi.
فإذا جاءوا
Idan suka zo, wato yayin da suka idan suka zo a marani, manzo Allah sai ya ce zai umarce ni ya zamo ni ne mai raba musu, ni da nake buƙata kuma a ce wai in raba wani.
وما أتى أن من هذا اللبن.
To in an raba me zan samu a wannan nonon? Me zan samu a wannan nonon?
ولم يكن من طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم بد.
Duk da wannan hange da nake, in ji Abu Huraira, to amma ba makawa in Allah ya ba da umarni ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a bi su. Duk irin hangen mutum, duk irin yadda mutum yake ganin tsari, aka ce ga yanda Allah ya tsara, ko ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara, ai wajibi ne ya ƙyale duk nasa hangen, ya koma ga yanda Allah ya tsara ko yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Shi yasa Abu Huraira ya ce fa ataituhum, naje wajen ma'abuta rumfan nan ne kiransu, suka taho suka nemi izini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya musu izini.
وأخذوا مجالسهم.
Kowa ya zauna inda yake, inda zai zauna a ɗakin nan.
قال:
Sai manzon Allah ya ce Abu Huraira, ya ce na amsa kiranka ya Rasulallah.
لبيك؟ قال: قل فعلوا.
Ya ce da ni ɗauki nonon ka raba musu, ɗau nonon ka raba musu.
قال: فأخذت البلاء
Ya ce sai na ɗau wannan akushin da nonon yake ciki,
فجعلته في الرجل
sai na haɗu ina ba da shi ga mutum
حتى يرد،
sai ya sha, ya sha, ya sha har sai ya ƙoshi.
ثم يرد علي البلاء
Sannan ya dawo min da akushin.
فأعطيه الرجل،
Sai ya ƙoshi, ya rasa inda zai sa, sannan yake miƙowa, ga shi to ya ishe ni. Ba Abu Huraira ce in na karɓa sai in ba wani kuma, shi ma dai ya sha, ya sha, ya sha, sai ya gama ƙoshi.
ثم يرد علي البلاء.
Sannan ya dawo min da akushin nan,
فانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
kai ina bin su da ɗai ɗai da ɗai ɗai, sai da ya zamo gaba ɗaya ba wanda ya rage a waɗakin nan ban bashi ba. Duk mutanen rumfa an ba kowa kuma ya sha iyaka shansa, ya rasa inda zai ɗura. Ya ce sai da na kai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakika dukkan mutanen sun ƙoshi, ko dai yanda wato can hatta ya kake faɗa wancan hatta
حتى يروي.
to wannan sai ka ce wa ƙadara wal qaumu, ana cewa rawiya ya ruwa, akan ce kuma rawa ya ruwi, eh shi yasa ko dai ka bi lugga ɗaya duka ya fi kyau. In can ɗin hatta ya ruwiya kake, to nan sai ka ce wa ƙadara wal qaumu. In ko can hatta ya ruwa ne, to nan kuma sai ya zamo wa ƙadara wuyal qaumu kulluhum. Marin yana da fuska biyu, ko dai rawiya ko rawa. Murari'in ma kuma shi yasa yana da fuska biyu. In rawiya aka ce marin, to murari'in sai a ce ya ruwa, ya zama babun fariha. In ko rawa aka ce a marin, to murari'in sai a ce ya ruwi, ya zama babun raraba. To
وقال القوم كلهم.
hakika mutanen gaba ɗaya sun ƙoshi.
فأخذ البلاء
Yace sai ya karɓi akushin
فوضعه على يدي
ya ɗora a kan hannunsa,
فنظر إلي
ya yi duba zuwa gare ni, ya yi murmushi.
فقال:
Ya ce da ni, kai Abu Huraira, yanzu sai kai?
قلت: لبيك يا رسول.
Na ce na amsa kiranka ya Rasulallah.
قال:
Sai manzon Allah ya ce, to yanzu ya rage daga ni sai kai, mu ne kawai ba mu sha ba ko?
صدقت يا
Ya ce gaskiya ne ya Rasulallah, haka ne, daga ni sai kai mu ne kawai ba mu sha ba.
قال:
Sai manzon Allah ya ce to zauna ka sha.
فقعدت.
Abu Huraira ya ce na zauna na sha.
فقال:
Manzon Allah ya ce a ka ƙara dai, ka ƙara, ai baka ƙoshi ba. Na sha.
فما زال يقول:
Na ce ya ishe ni. Ya ce a ka ƙara dai, ka ƙara dai. Manzo Allah bai gushe ba yana cewa ka ƙara mana, har sai da nace da shi la, ai ba wajen ƙarawa.
الذي أخذ
Na rantse da Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ni kam yanzu ban samu inda zan ɗura ba, ban samu gurin da zai shiga ba.
قال: فأرني.
Ya ce to nuna min ragowa.
فأريت البلاء.
Na ba shi wannan akushin, manzon Allah ya gode wa Allah, ya ce ya bismillah, ya sha abin da ya rage, ya sha abin da ya rage.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن محمد بن سيرين
Dan karɓo daga Muhammad ibn Sirin, wato tabi'in nan babba wanda wasu malaman suke cewa a cikin tabi'ai gaba ɗaya ba kamar, wanda kuma yake da ‘yan uwa wajen guda biyar wanda dukkaninsu sun yi ruwaya, dukkaninsu tabi'ai ne.
عن أبي هريرة.
Su asalin ubansu Sirina bawa ne na Saidina Anas ya ‘yanta shi, shi yasa wa'yannan kamar dukkaninsu mawali Anas ne, abeban ‘yantawar Anas ne. Shi Muhammad ibn Sirina ya yi shuhura da fassarar mafarki. Ake cewa gaba ɗaya a cikin tabi'ai ba a samu gwanin fassarar mafarki ba kamar sa. Ko ake cewa ma a tarihin musulunci Ibn Sirin yana cikin gwanayen fassarar mafarki. Shi da shi da Hassanul Basri duk sun yi wafati shekara ɗaya ne, shekara ta 110 daga hijira. To ya karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ƙala ya ce haƙiƙa na ganni alhali ni nakan faɗi tsakanin mumbarin manzo sallallahu alaihi wasallama, tsakanin mumbarin da rumfar Aisha Allah da gare ta, in faɗi ina sumamme,
نعم، قال: لقد رأيتني لأقول فيما فيجيء الجائي
mai hucewa ya zo
فيضع رجله على عنقي
ya ɗora ƙafarsa bisa wuyana, bai san akwai mutum a wajen ba, sai ya taka ni ma.
ويرى أني
Sai ya taka ni ya ga ashe mutum ya taka, sai ringa zaton wannan ko bai da hankali ne ya zauna akan hanya.
وما بي
Alhali ba wani haukan da ya same ni.
وما بي إلا الجوع.
Ba abin da ya sa ni faɗuwar a wajen sai tsananin yunwa.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito hadisin. Daga baya sai gashi an naɗa shi gwamna. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwamna, mutum ne mai kakace Abu Huraira. In ya je kasuwa ya yi siyayya sanda yake gwamna, in ya taho sai ga cewa da mutane, to ku kauce fa ga gwamna nan. A kauce ga gwamna nan zai huce. Haka yake hucewa, yana hucewa daga kasuwa. To
وعن عائشة
an karɓi daga Aisha Allah dagare ta tace an karɓi da manzo sallallahu alaihi wa sallama alhali silkensa yana abin jinginarwa wajen wani Bayahudi.
30 صاعا.
Ya karɓo bashin sa'a 30 ne na sha'ir ya ba da jinginar silken nasa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓi daga Anas ibn Malik Allah da gare shi ya ce
قال: النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير،
na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinginar da silkensa ya karɓo bashin sha'ir.
ومشيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز الشعير
Na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da gurasa ta sha'ir sani hatin da wata tsokan nama mai mai a jiki wadda har ta fara bashi, har ta fara bashi.
وإحالة، فلقد سمعته يقول:
Hakika na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
ما أتبع لآل محمد ساء،
illa to hakika ba abin da ya saura ga iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam illa sa'u, sai ko sa'a ɗaya kawai.
ما أتبع لآل محمد ساء ولا أمسى.
To babu ko da sa'a ɗaya da yawa gari ga iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu ko da sa'a ɗaya da ya maraice wajen iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga shirgin ɗakuna har tara ne, wannan dangane da mata na aure a ciki, ga kuma Mariya da Raihanatu wanda su ma duk a gidan da suke.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Abin da ake kira ihalatu ana faɗarsa ne da kasra alhamza, mai wanda yake ya kitse wanda yake ya fara narkewa. Sani hatu kuwa ana faɗarsa da nuni da ha'i mai ɗigo, hasabe mai ɗigo. Ita ce wadda ta fara sauyawa, ta fara jirkitawa, to ta fara bashi. Dan kamar ga Abi Huraira Allah dagare shi ya ce, hakika na ga mutum 70 daga ma'abota rumfar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani mutum a cikinsu da yake da mayafin da zai yafa a jikinsa, ko dai ya zama yana da zani ɗaya wanda zai ɗaura, Ko kuma mayafin da zai wato riga ko kuma riga guda ɗaya wadda zai sa ita kenan.
قد ربطوا في أعناقهم
Sun ɗaura tufafinsu a wuyansu. A cikin tufafin nasu akwai wanda yake sauka rabin maƙyangyama, akwai wanda kuma yakan iya saukowa har ya kawo idonsa. Shi sahabin in yana tafiya sai ya ringa riƙe tufafin da hannunsa yana haɗa shi, don kada tufafin ya buɗe a ga al'aurarsa. Saboda tufafin ɗan ƙanƙani ba mai girma ba ne wanda yake ya yalwace shi zai iya juyawa a cikinsa yadda yake so. Rawahul Buhari, Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin. Dan kama daga Aisha Allah da gare ta tace
رسول الله صلى الله عليه وسلم من قدوم.
ya fata a tufafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ko shimfiɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance daga fata. An masa shimfiɗa ne daga fata da aka cika fatan nan da kaba aka sa a ciki. Buhari ya ruwaito wannan hadisin. An kaba daga Abdullahi ibn Umara Allah ya dagare su ya ce mun kasance muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wani mutum daga mutanen Madina ya zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. Sannan mutumin Madina nan ya juya bayan ya yi sallama ya gaida manzo sallallahu alaihi wasallama.
قال رسول الله
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mutumin Madina, ya kai mutumin Madina, ya labarin ɗan uwana shine Sa'ad ibn Ubadata wanda shine shugaban Banul Hazraji? Sai mutumin nan ya ce ai yana nan lafiya. Wato galibi Larabawa in an tambaye su daga wanda yake maras lafiya to sai a ce salihu, ba a bayyana cewa ai yana cikin rashin lafiya balle a ce yayi tsanani. Amma an ce salimu to shine ana nufin yana nan kalau. Amma an ce salihun ana nufin bai da lafiya, amma kuma sai a yi kinaya. In wato kalau yake ba abin da ya same shi aka yi tambaya wannan sai a ce salimun, salimun da sini da alif da lami da mimi. Amma an ce salihun da sadi da alif da lam da ha to wannan ana nufin akwai wani abu, akwai wani abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne zai tashi mu je mu gaishe shi a cikin ku? Sai manzon Allah ya tashi, sai muka tashi ma gaba ɗaya muka tafi tare da shi, muna mu 10
ما علينا
a cikinmu gaba ɗaya ba wani mai sambatsai, ba mai takalma ciki, wato sau ciki, ba mu da huluna, ba mu da riguna. Muna ta tafiya a cikin wannan yashin a wannan rairayin har muka je inda Sa'adu yake.
واستراح قومه.
Min haulihi kafin mu je da mutanensa duk sun kewaye shi suna kusa da shi. Da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai kowa ya tashi ya matsa da baya.
قال رسول الله
Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusata da shi da jama'arsa wanda suke tare da shi suka zauna kusa da shi Sa'adu. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. An karɓi daga Imran ibn Husainin Allah dagare su. Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafifici a cikinku su ne wanda suka haɗa rayuwa da ni, wanda ya zamo suna raye wakacin da nake nan.
الذين
Sannan kuma wanda suka zo daga baya su ne tabi'ai, wato su mudda sahabbai tun daga sanda aka aiko annabi har zuwa ƙarshen wanda ya mutu a sahabbai. Wanda wasu malaman na tarihi suke cewa ai an samu sahabin da sai da ya kai hijira ta 120 sannan yi wa faci. Akwai masu cewa an samu sahabin ne da ya kai hijira ta 110 shine ƙarshe a wafati a cikin sahabbai. Sannan kuma waɗanda suke bin su su ne wato tabi'ai. To su kuma wato tun daga kamar shekara ta 100 suka fara nasu zamanin har zuwa wajen 180. Yanda mai Misbahur Rawi Shehu Abdullahi yake faɗa cewa ƙarshen wanda ya mutu a tabi'ai ya mutu ne hijira na da shekara 180.
Summa allazina yalunahum, sannan kuma wanda suka zo daga bayan su su ne tabi'an tabi'ai. Tun daga wajen hijira ta 150 har zuwa wajen 120.
قال عمران:
Imranu ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين
wato daga sannan ne kuma lamari ya fara rikicewa. Da can kafin sannan akan samu wasu abubuwa wanda ba daidai ba, amma kuma sai ya zamo tun da ba hukuma ba ce ta ce ta ji ta gani, abin da sauƙi. Dan ɓanna a ce ta bullo daga wajen masu mulki abin ya fi lalacewa, ya fi kawo babbar matsala ga rayuwar jama'a. To amma daga sannan wajen hijira ta 120 a sannan ne mu'tazilawa suka ƙarfi, ya zamo sun sha kan halifar wakacin Mamun. Mamun ya ce dole ma mutane su yadda da aƙidar mu'tazilawa. Sai Allah ya sa bai tsawon rai ba, amma ƙaninsa da ya gaje shi Musta'asim sai ya Mu'tasim sai ya zamo ya ce ya ji ya gani abin da ɗan uwansa ya fara sai ya kai ƙarshen sa. Wanda ya jawo aka kashe wasu manyan malamai, wasu kuma suka ga hukuba iri daban-daban kamar irin su a Imam Ahmad, kaga ba irin dukan da ba a yi masa ba, a doke shi ya suma, a bari sai ya farfado a sake komawa duka. Haka aka yi ta yi shekara da shekaru, sai daga baya Allah ya kawo wato abin ya zo ƙarshe zamanin Wasik, zamanin Halifa Wasik daga ƙarshen rayuwarsa. Da shi ma da farko dai duk abin da Mutasim ɗin ya shi ma a kansa yake, amma daga baya sai ya daina. To,
وما عليه
Kala Imranu Husaini mai ruwaito hadisin ya ce fa ma adari, ban sani ba, na mance, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam marataini aw salasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum sau biyu kawai, ko ya ce summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum har sau uku, har sau uku.
ثم يكون بعض القوم
Sannan bayan su a samu wasu mutane
يسألون ولا يستيقظون.
da za su ce za su zo su ba da shaida tun kan a kiransu. Tun ba a yi kiran mutum ba, ka zo ka faɗa, shi ne zai gaggawa zuwa, ai na sani, ai na sani. Wannan ko da yake magana ce akan shaida, amma malamai suke cewa ta samu umumi guri da yawa. Yau ko kai masalan a ce Allah ya hore ma ilimi, amma ba a gayyace ka akan wani lamari ba, ka ce dole sai an sa ka kai ma kana da ta cewa, ai ba daidai ba. In dai ba gani kai za a yi ɓanna kuma ka san in kai magana za a saurara ba zai jawo gyara, ai ka kame, kai zaman ka inda kake, tunda dai ba a ce ka zo ba, to duk wanda za a gayyata a gayyata ya je, da abin da za a yi. In an gayyace ka to falillah alhamdu, in ka ga hali yayi ka iya zuwa, amma ba gayyace ka ba ka ce ai kai ma sai ka je. Ko ana magana akan wani abu na addini wanda kai ta yi sanin naka addini bai kai inda kake zato ba, amma haka kawai dan karambani ka ce za ka yi gaggawar faɗa. Kai ba ma na addini ba gaba ɗaya, ana magana akan labarin wani abu ko akan wani abu na duniya gaba ɗaya, haka kawai ka ce kai ma sai ka jefa baki a ciki, sai ka sa baki a ciki. Ai yana daga cikin ba da shaida alhali ba a tambaye ka ba. Shi yasa yanda yake ya zo min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, mutum ya ƙyale abin da ba ruwansa, ai yana daga alamar cewa shi mai kyautata biyayya ne ga addininsa. Ko kuma yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wanda duk yake ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya ƙoƙarin kame bakinsa. Ya ƙoƙarin kame bakinsa. Waya kununa suke ha'inci ba yanda za a yi a ba su amana. In an ba su amana dama an san ha'inci za su. Kafin ma a ce an ba su ƙoƙari suke abin ya shigo hannunsu don su yi ɓanna. Don su yi ɓanna. Kaga wannan kuma ya haɗa abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa wani abin ma bai shigo hannun mutum ba amma kuma sai ya ɓanna a ciki. Ba shi ne mai kula da shi ba. Yana daga irin wannan da ake samu sau da daga gare mu abu wanda yake na jama'a. Abu ne na jama'a. Amma wani haka kawai don biyan bukatarsa sai ya zo ya ɓata. In ya so duk wanda zai cutu ma shi ya cutu, ina ruwansa, kamar hanyoyin ruwa na mutane ko abin da ya kama da wannan. Wani kawai sai ko ya gini akai ko ya wani abu akai wanda zai hana amfani da abin yadda ya dace.
Kaga ba abun ma bai zo hannunsa ba, amma duk da cewa bai zo hannunsa ba ya yi ha'inci a ciki. Tun ma kafin a ce an sa abin a hannunsa, amma ya yi ha'inci a ciki. Wa yanzuruna za su yi bakanta amma su kasa cikawa. Wannan kuma ya haɗa da irin wa'yanda wasu miyagun bayi suke yaudara. Bawa ka bakanci zaka ba Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa man nazara an yuɗi Allah ta'ala falyudihu. Wanda duk ya bakanci zai ba Allah subhanahu wata'ala to lalle ya bi shi. Ubangiji ya yi yabo akan cikawa da alkawari, yufuna bin nazari wa yahafuna yawman kana sharruhu mustatira. Bayan Allah na kirki wa'anda yake suke cikin aljanna su ne masu cikawa da abin da suka bakanta, abin da duk suka ce za su yi dan Allah to sai sun yi. Yin istighfari, wanda ya ce zai yi istighfari dan Allah me yi? In ya ce yi wa kansa alkawari kullum sai yayi kaza, ba ya bakanta ba. To haka kawai ya yadda wani ya yaudare shi ya ce ba istighfarin nan ai shirka ce. Ko ya bakanta zai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kawai wani ya yaudare shi ya ce ya bar salatin nan ga Annabi ai shirka ce. Ko ya bakanci zai ringa la ilaha illallah wani adadi a kullum ko safe da yamma, amma haka kawai wani ya yaudare shi ya bar wannan. To me aka samu kenan? Na yan samu yanzuruna la yufuna. Mutum ya yi bakanta amma kuma ya ki cikawa. Sanda kai kace za ka yi ɗin nan ba Allah ka duba ka faɗa ba? Abin da kace za ka yi ɗin nan abu ne wanda yake Allah bai ce a yi ba? Istighfari Allah bai ce a yi ba? Salati ga annabi Allah bai ce a yi ba? La ilaha illallah Allah bai ce a yi ba? To me naka na sauraron wani? Haka kawai abu gashi a fili amma haka kawai wani ya yaudare ka. Wa yanzuruna wala yufuna. Sai a ga sun yi kiba, kiba ta bayyana a cikinsu. Domin kuna zaune da mutum, aka ji ai ya kama aiki ko ya zama ya samu wani matsayi, ya samu wani matsayi, sai ka ga yan kwanaki kaɗan ma ana nema ya ɓace ma, saboda dai ya sauya kama. Ya sauya kama, dukiyar jama'a ta shigo hannunsa, a maimakon ya riƙe ta da amana ya game jama'ar suka yi suka amfana, to shi ta kansa yake. Sabanin yadda aka san shugabanci, dan shugabanci dai sanin aka yi cewa an kayi shugabanci ya zama jama'a sun murmure lokacin shugabancin ka, shine kayi shugabanci na hakika kenan. A fada fajada wa sada fazada. To hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To an Abi Umamata, an karbo daga Abi Umama Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai mutum, an tabzulal farala khairul laka, haƙiƙa kai duk abin da yake ya huce buƙatar, abin da ba lalle sai kai amfani da shi ba, to ka ɗauka ka bai ga wani, ka bayar ga wani wanda shi yana buƙatar to haka ɗin ai ya fi ma, haka ɗin ya fi ma, domin ka bayar ɗin shine ka mora. In ka bayar ɗin wani ya amfani da shi to shine ka mora. Wa antum sukahu, aka ce za ka riƙe abin da ba lalle ne kana buƙatarsa ba, wannan sharri ne babba gare ka. Dan ka iyaka abin da zai wadace ka a rayuwa, wannan ba za a ce ka yi laifi ba. Abin da ake magana a kai shine ka ajiye masalan tufafi da yawa wani kan wani, sai ka shekara ma wani ko ganinsa ba kai ba, saboda ka tara tufafin da yawa, ga wani can yana ta fama da tsimma a jikinsa, ka kasa ɗaukowa ka bashi. Wannan shine kayi laifi, shine kayi laifi. Amma dan ka riƙe tufafin da za kake buƙata, wannan ai ba laifi ba ne. Ko kuma ka ajiye abinci wani ma har ya lalace, har ya lalace, ga wani can ya rasa wanda zai ci ma, amma baka bashi ba. Kai nakan ka gwammace ya lalace a zuba a maimakon ka ba wani gashi can yana cikin jin yunwa, to wannan ne laifi. Amma dan ka ajiye wanda kake buƙata, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ajiye abincin shekara. Ƙarshen rayuwarsa yakan ajiye abincin da zai ci har zuwa shekara guda ma. Idan ka riƙe abin da kake buƙata, wannan ba laifi ba ne. Wala tulamu ala kafaka. Idan kana so kai gwaninta, to gwaninta taka ta fara fa daga gida. Kar ka zamo kamar inuwar giginya, sai na nesa ne ke sha. Ga cikin iyalinka ko cikin ƴan uwanka na kusa wanda suke ƙuƙut, akwai wanda suke buƙatar ka taimaka musu, amma baka san wa'annan ba, sai dai ka je nesa. Ko dan na nesan sun fi iya jinjina, ko sun iya buɗe baki su ta watsawa. Kai ko kana yi ne daman ba dan duban Allah ba. A to in za ka yi alheri ibda bi man ta'ud, ka fara da wanda kai kake ɗaukan wahalarsa.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin. Ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Yana daga irin wannan kaga mutum ya bar iyalinsa a gida. Ga matarsa abinci ma sai da kyar take samu, amma san ya fito waje a tara abokai a abinci na ban mamaki, ko a je wajen sai da abinci na ban mamaki a kashe ko nawa ne a nan, ai wannan duniya ta sani. Amma ga matarsa ta a gida ko ga yaransa ta a gida sai da kyar suke kaiwa. A irin wannan ai an saba wannan. Ibda bi man ta'ulu, ka fara da wanda kai ne kake ɗaukan nauyinsa, wanda Allah ya ce lalle ne akan ka ka ɗau nauyinsa. To, wa an Ubaidillahi, an kawo daga Ubaidillahi ibn Mihsanin al-Ansari, mutumin Madina, Hadami, Allah dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya wayi gari a cikin ku yana lafiya lau a gidansa, fi jasadihi jikinsa kuma kalau, ba wata gaba da ta dame shi, gashi kuma yana da abin da zai ci a yau, ba sai lallai akwai na gobe ba.
فكأنما جعلت له الدنيا.
To ya kamata wannan bawa ya gane fa, kamar an tara masa duniya ne gaba ɗaya da baki ɗayan sassanta, ba abin da ya rage ba a bashi ba. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa. Yace hadisi ne kyakkyawa, abin da ake kira sirbu ana da kasrar sini wadda take ba mai ɗigo ba, ba shin ba. Ya shi a kansa. Wasu malaman suka ce ana nufin mutanensa. To an Abdullahi ne, an karɓi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya gare su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda Allah ya sa shi musulmi ne, wa kana rizquhu kafafa, kuma ya zamo yana samun iyaka gwargwadon abin da yake buƙata. Ba buƙata ba ta zo masa tafi ƙarfinsa.
وقنعه الله بما
Ya zama kuma zuciyarsa ba hange-hange take ba. Wannan abin da Allah ya bashi, Allah ya azurta masa ya ƙana, ya azurta masa wajen zuci a ciki. Gani yake to ai shi kenan, to wannan kad aflaha, ya sa haƙiƙa, haƙiƙa tabbas ya samu babban rabo. Ya samu babban rabo. A ga musulunci, ga kuma ba wata buƙata da za ta taso wa mutum a ce ta fi ƙarfinsa. Duk abin da ya taso zai sami ya zai yi. Gashi kuma zuciyarsa ba hange-hange take ba. Dan ba abin da yake kawo bala'i ga mutum irin hange-hangen zuci. Ya zama koyaushe zuciyarsa ga abin da take hange. Duk a game masa alherin duniya gaba ɗaya amma a ringa ganin ai ba a yi masa ba. Saboda zuciya tana hange-hange. Rawahu Muslim. A Muslim ne ya ruwaito hadisin. Alhamdulillah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وعن أبي محمد
An karɓo daga Abi Muhammadin shi ne Fadalatu ɗan Ubaidu, mutumin Madina, Allah ya dagare shi,
أنه سمع رسول الله
cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa,
إلى الإسلام.
farin ciki ya tabbata ga duk wanda Allah ya shiryar da shi zuwa musulunci.
كان عيشه كفافا
Ya zama rayuwarsa iyaka abin da zai riƙe shi ne.
وغنى.
Ya wadar zuci, to wanda duk yake ya samu haka to ya munna.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin,
قال حديث حسن.
ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن ابن عباس
An kama daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su. Abdullahi ibn Abbasin ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwana darare a jere, alhali yana mai naɗe cikinsa.
قالوا يابئون عشاء.
Iyalinsa ba su sami abincin dare ba.
وكان أكثرهم بهم.
Mafi yawan gurasar da suke ci shine gurasar sha'ir. Ta yi mafi yawan gurasar da suke ci shine gurasar sha'ir.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن صحيح.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce, wato ana ganin gurasa ta alkama ita ce gaba da gurasar sha'ir. Gurasar sha'ir kamar koma baya ce in aka kwatanta da gurasar alkama.
وعن فضالة بن عبيد
An karɓo daga Fadala ibn Ubaidin, Allah dagare shi, Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yayi sallah da mutane
رجال من قام فيهم
ana tsaye wasu sai su ringa faɗuwa. Ana cikin sallah wasu sai su ringa faɗuwa mina hasasati, ba ko me yasa haka ba sai yunwa. Yunwa ce take sawa da talauci yake sa suke faɗuwa.
وهم أصحاب الصفة.
Da su ne ma'abuta rumfar masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama.